Wayyo Allah rayuwa!
Na rasa mahaifiyata.
An keta min haddi.
An sace mana makwabci mai tallafa mana.
An kashe min mahaifi.
Kawuna ya mutu a bakin aiki.
An sace mana yara a makaranti.
Ba ma iya kasuwanci cikin nutsuwa.
Ba ma iya zuwa noma a gonakinmu.
An kashe mijina a filin daga.
Tabbas matsala ta rashin tsaro ta haifar mana da rugujewar tattalin arzikin ƙasa. Ƙasata,
shiyata,
jihata,
garina.
Akwai buƙatar haɗin kai a duk inda muka tsinci kawunanmu.
Don ganin mun ba da gudumawa
wajen kawo ƙarshen wannan matsala ta rashin tsaro.
Kada mu zuba ido mu ƙyale abun wa gwamnati.
Da nufin ta ɗauki matakin daƙile matsalar.
Mu ma akwai rawar da za mu iya takawa
wajen kawo ƙarshen matsala ta rashin tsaro a ƙasarmu.
Mu tashi tsaye mu yaƙi ta'addanci.
Domin ƙasarmu ta dawo hayyacinta.
Idan sun fi mu,
Allah ya fi su.
Addu'o'i zai taimaka mana matuƙa.
Wannan
saƙo ne daga Independent Media Team
tare da haɗin gwiwar gwamnatin jihar Plateau ƙarƙashin jagorancin Honorable Ɗayyabu Yusuf Garga, Walin Garga.